Idan malam ya zo ya tambaye ki, saura ki kwashe duk abin da muka yi da ni da ki, ki gaya masa. Wallahi tallahi in ki gaya masa, sai ne ƙasa ƙasa da ke a cikin gidan nan, kuma sai kin bar cikin gidan nan wallahi.
Ƙwarai kuwa na amince.
Kalau ke kuwa?
Lafiya ta ƙalau baba.
Anya kai ban yadda ba. Akwai abin da ke damun ki.
Wai malam, wannan wace irin magana ce? Yarinyar nan ta ce ta amince. Me na jin kwakwaf ne ni?
Ke dakata da Allah. Ba da ke nake magana ba. Kar ki samu baki. Talle.
Na'am.
Gaya mu yi mun bayani, wani ne ya tilasta ke tilasta miki? Idan akwai wanda ya tilasta miki, gaya mu.
Ni da kaina na amince, babu wanda ya tilasta min. Sai dai ina neman wata alfarma a wajenka.
Ai ni kina burge na Hajjaju. Wato inda nake son ki aminiyata. Wai in gaya miki ne, kin san yadda kike burge ni, yanda kika yi luka luka, kika yi luka luka, sai da kika canja yarinyar na ra'ayi.
Yoke Lami ta ce ba za ta yi ba mana. Sai ni mata niƙa, in gaya miki niƙa ta zan yi a cikin gidan nan. Wallahi.
Ni fa gaba ɗaya na tsoratar ke, ai na yi saranda har na jinjina.
To mu na wasa ne?
Gwari ta ba da magani
a sha an mutu. Ai, an gaya miki. Ke dai bari. Akwai sauran wata magana.
Ai ni dama Ba na son ki raga mata.
sai mun ƙara zama.
Ba dai ya ce ya ji ya gani ba. Ya kwaso miki ita.
Haka yake.
Ka saki mata kisan mummike ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yanzu abokina, wai da gaske kake ko wasa kake dan Allah?
Wai wani irin maganan wasa? A halin da ake ciki ma fa maganan auren ya karatu.
To ya aka yi haka?
To ni ma ai ban sani ba.
Kai. Amma gaskiya abokina, duk wanda ya bada shawarar wannan auren, gaskiya an cuci yarinyar nan wallahi.
To yo cuta na nawa kuma? Ai sai dai kawai Allah ya saka mata. Kawai abin cewa ke.
Ah, Babawo, dalilin da yasa na kira ka ba wani abu ne. Illa in daɗa jan kunnenka akan sabon rayuwar da aka shiga yanzu.
Haka ne.
Wato wannan yarinya da aka ɗauka aka baka, ba wai halinka ne yasa aka baka ita ba. Martaba ta aka duba da kamala ta aka ɗauki yarinyar nan aka baka. Saboda haka ya zama dole a kanka ka kula dukkan wasu hakkokinta da ya raya ta a wuyanka.
Insha Allah zan kula.
To, ba wai za ka kula da baki ba, ka aiwatar da shi a aiwace. Idan ka cuci baiwa Allah nan, Allah na kallon ka, Allah zai saka mata. Ka ji abin da na gaya maka.
To.
Ka kula.
Za a kula.
Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Na gode.
Yawwa.
Ya na zo gunki ne ba kya nuna farin ciki da zuwa na?
Yanzu kai abin da kai kayi daidai kenan.
To me na yi?
Ka rasa yadda zaka zo waje na zance ƙofar gidan sirikanka sai a bige.
To me ruwana? Ke ni fa kin ga in za ki so ni kowai ki so ni haka, ni harka ta ba munafurci ba ɓoye a ciki. A haka ma 'yan mata nawa ne suke so na, na ce ba na son su.
A haka?
Ki ma gode wa Allah ma da na zo na ce ma ina son ki ma.
Kai cona, kai cona. Ni talla na shiga uku, wani irin ibtila'i nake gani a rayuwata.
Ke idan ba ki dinga gaya min bagagen maganganu za mu daina soyayyan nan, ba ki dinga faranta min raina wai sai da ke gaya min bakan magana.
Allah ya baka haƙuri, ka yi haƙuri.
Na haƙura, ai ke tawa ce, ba komai.
Haba dan Allah, amma gaskiya ba a miki adalci ba. Wannan ai zalunci ne.
Ke wallahi biki ji ranar, ji ne kaman watan mutuwa ta ne ya kama.
Ki haƙuri. Allah yana sane da ke, kuma na tabbata Allah ba zai bari ki tozarta ba. Ki haƙuri.
Kin san wani abu ne? Ni da a ce na da nagarta da kyan hali, wallahi ko ba shi da inda zai sani ko da hankali na ba zai tashi ba.
To ke Talle, ai dama rashin ingancin shine abun gudu.
Gaskiya.
Amma ki haƙuri, na tabbata Allah yana tare da ke. Insha Allahu Allah ba zai bari ki tozarta ba.
To ya zan yi? Ubangiji Allah ya ƙara ba wa zuciya ta haƙuri. Dole in jure, ya na iya.
Amin. Allah ya kawo miki ɗoki.
Amin ya Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk samarin garin nan Yanzu duk samarin garin nan, duk matasan da suke garin nan, a rasa wanda za a bata sai ɗan giya?
Wallahi dai inna kowa a garin nan yana jinjina wannan lamarin wallahi.
Gaskiya duk wanda ya yi wannan abun, duk wanda ya sa ƙarfi aka yi wannan abun, wallahi azzalimi ne, bai mata adalci ba.
Gaskiya dai wallahi ba kyauta mata ba.
Ai duk kai ka jawo. Duk kai ka ja mata wannan abun. Yanzu da ka aure ta, da bata faɗa cikin wannan hatsarin ba.
Gaskiya ne wallahi. Ni kaina na san da ita na aura wallahi da ban shiga wannan halin da nake ciki yanzu.
Kaɗan ka gani ma, yanzu tukunna ma, yanzu aka fara. Ba dai matsala ba, yanzu ka fara shiga.
Lami, abin da nake so da ke jibin nan, kin ga wancan ɗakin da kike tara kayan nan? Ki kwashe duka kayan da yake ciki, Babawo zai zauna a ciki.
Malam Babawo kuma? Ya za a ka kawo Babawo kusa da mu yana niƙe mu malam?
To na ke so ya je?
Ga gida can ƙarami mai kyau da kake zuba abincin dabbobi, ba sai su je can su ƙara cin shirman su ba na ƙuruciya?
Haka ne. Yadda ke so haka za a yi.
Yawwa malam.
Kin zo da shawara mai kyau.
Na ai sai reni ya shiga tsakanin mu, sirkan zamani in ka kakaba su a kusa da mu ai kenan ya su gallabe mu. Wallahi can ku su je su ta shirman su ba abin da ya sha maka kai.
Shikenan, shikenan.
A talle na fuskanci kamar ba a san ranki za a yi auren nan ba. Amma me isa tun farko da na faɗa miki maganar auren nan ba ki gaya min gaskiya ba? Baba ba na son sa. Kin ga na sani, amma sai kika rufe ni kika shiru.
Ba wai so ne ba na yi ba baba.
To. Me dalilin da isa kullum kullum kike a cikin damuwa?
Baba, ina tunanin yadda rayuwata za ta kasance idan na bar hannunka. Ban san a wane irin hali zan tsinci kaina ba. Shine dalili.
Talle, ita rayuwar da ke ganta, komai ke gani kaddara ce daga Allah. Ba ni ba, kowaye, ko ma waye, annabi ya fi shi. To shine yayi mana nasiha da ayi haƙuri. To ki ringa saka haƙuri a ranki, kina yin addu'a. Ni ma zan taya ki addu'a, Ubangiji Allah ya sa wannan aure da za a yi ya zama hutu a gare ki.
Amin baba.
Yawwa, kuma bayan nan mijinki idan an yi auren nan, ki yi masa biyayya sau da ƙafa. Ki bi shi yana yi bari na bari. Kuma ki tsayar da addinin ki sosai. Duk da na san cewa ke ba mai wasa ce akan addini ba, amma dai ki zage dantse ki ƙara wa dabanki ma ko ba ko yayi ƙarfi. Saboda ita addu'a da addini suna maganin kowane irin bakin ciki. Da haka Allah ya miki albarka.
Amin baba, na gode.
Allah ya miki albarka.
Na gode baba.
Amma don Allah da ki cire wannan damuwar. Ba na so in ganki ba kya walwala. Ki riƙa walwala, nan gidanku ne. Duk duniya baki da gidan da ya fi nan. Ni babanki ne ni. Malam Ila Allah ji kansa, Allah ya masa rahama. Da ni da shi tare aka yi mana shayi, kuma tare muka girma, tare aka yi mana aure har Allah ya karɓi rayuwarsa. Saboda haka kar ki raba ɗaya biyu.
To baba, na gode.
Yawwa.
Allah ya ƙara girma kuma insha Allahu zan bi umarninka kamar yadda ka ce. Na gode.
Allah ya mana jagora, ke kuma Allah ya miki albarka.
Na gode.
Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Allah ya miki albarka. Tashi ki je gidan sama na Sa'idu, ki ce masa ɗaurin auren nan ya gabato sati mai zuwa.
To shikenan.
Yawwa.
A tashi.
Maza ki je da kanki, sai kin gaishe shi fa.
To shikenan.
Ki shiga ki gaishe min da Hajiya Delar.
Amarya kenan. Gashi har mun je mun yi sallah, mun yi addu'a mun dawo, amma har yanzu kanki a ƙasa yake. Ko rawa fuskar ta kike mun ne?
Ba rawar ta nake yi ma ba.
To ai ya kamata ki buɗe wannan kyakkyawar fuskar ta kin inganta ko? Yawwa, ko kefa. Kin san yau ranar farin ciki ne a gare mu, babbar rana a gare mu gaba ɗaya. Kin ga kuma daga ni sai ke. Saboda haka ya kamata mu huta, mu ji daɗin mu, mu wataya.
Bakin ka kawan zai da yau.
Kana nufin ka ce an daɗe ba haɗu ba?
An daɗe ba haɗu ba. Irin ta small baby ne.
Yawwa. To gashi, gona riƙe da hannunki. Wannan duk naki ne ke nasiba gaba ɗaya. Yanzu sai mu ci tare ko?
Gong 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 gong.
Babawo. Babawo. Inna lillahi. Babawo. Yanzu daga yin auren haka koma shan giyar ka?
Ke? Uban wa ya ce miki giya na sha?
Kamar ya ba giya ka sha ba, gashi nan kana warin giya kana ta tangaɗi ka can ba giya ka sha ba?
Ba giya na sha ba, farau farau na sha.
Farau farau. Wannan shine farau farau? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa nake gani a rayuwata?
Ke? Ba ya hankali. Kike kira min masifa a cikin gidana. Daga yau sai yau kan na ƙara ji kin ambaci wannan kalma. Yanzu?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Wallahi tallahi baran gaya miki. Tun da kika rufe min ƙofa, wallahi gobe na ɗau mummunan mataki a kai.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi ki ƙara kulle min ƙofa a cikin gidan ki gani. Tunda baki da mutunci.
Dan Allah ka yi Dan Allah ka yi haƙuri, baba.
Ba ke mara kunya ba? Zan koya miki hankali a cikin gidan. Wallahi tallahi daga rana ita ki kuskure ki ƙara kulle min ƙofa a cikin gidan nan.
Inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na.
Sai na miki wanda ya fi wannan.
Ke so ba? Ke me ke damun ki ne? Wace irin mutuniyar banza ce ki wai? Eh, to wallahi ƙarya kike, wallahi baki sabo wallahi.
To ai sai kai duk abin da kaga za ka iya.
Ni ke gaya min in yi abin da abin da na ga zan iya?
Eh, na faɗa maka. Eh.
Ni ke gaya min wannan magana?
Eh.
Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Billahi na rantsi da Allah na mare ki.
Ka mare ni?
Kuma daga yau wallahi tallahi ba zan sake raga miki ba.
Ka mare ni? To wallahi tun da ka mare ni sai kaga abin da zai biyo baya.
Wallahi na daina saurara miki. Wallahi da kai na daina saurara miki. Da ki rashin mutunci da riƙa miki a gidan nan. Sha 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 kawai, mutuniyar banza kawai. Ba ki da hankali ko ki raina mutane ko? Eh? Mutuniyar banza mara mutunci, sha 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 kawai. Ha! To wallahi na daina saurara miki daga yau a gidan nan. Wallahi tallahi zaki ga kuma abin da zai faru.
Jummai, wato yarinya nan fa yau satin ta biyu kenan ban ji kina zancen zaki je ki dan ganta ba.
Na. Ne. Ba ruwana malam, ba za ni ba. Malam, in riƙa zuwa gidanta a ce zan kashe mata aure?
A kashe aure?
Eh.
Shikenan daga ziyara duba lafiya ake ciki sai a ce zaki kashe aure.
To ai malam yanzu bari ka ji. Ba dabba ake kiwo ba, mutum ake kiwo malam. Yanzu idan na fiye zirga-zirga a gidanta sai a ce ga ta can za ta je ta kashe mata aure. Haka kawai.
To haka ne, ko da dai yanzu an ce mutum ake kiwo ba dabba ba. Amma dai ita waccan da ke zuwa gida kina ganin ta, me isa ba a ce zaki kashe mata auren ba?
To ai malam kai ma bakinka ya faɗa, ba za ka haɗa ai da waccan da waccan ba, ko ba haka ba?
To
Kaga ita waccan ɗan babban gida ta aura.
haka.
Ita kuma fa.
Haka abin yake?
Ƙwarai da gaske.
Wato ita wannan dan ke kika haife ta. Wannan kuma ba ke kika haife ta ba.
Ya bakinka ma ya ce.
Jummai, wato ina tsorace miki ranar da alhakin marainiya zai kama ki.
Malam.
Muna lahira muna shan walima aljanna, ke kuma kina wani guri kina shan wajima. Wallahi, wallahi.
Kaga malam ka
Ho. A'a, ba nan zaki shiga ba. Can zaki je ɗakin ku ki share shi, tas ki gyara ki zaman ki. Na ji kuma zuwan da dawowar.
Sannu baba.
Sannu. Malam.
Jummai.
Kamar yana ci kana cewa ta je ta shiga cikin ɗaki ta je ta share.
Yo to wannan yarinyar me ba sani ba nata. Kin ga mai unguwa ya zo yi min bayani. Liman ya zo yi min bayani. Mutanen gari sun min bayani. Dukan yau dukan gobe ga yunwa ga duka.
Shi ne ka je ka ɗauko ta?
Ba zan ɗauko ta ba? Kashe ta za a yi?
Yanzu yarinya tana zaune a cikin gidan mijinta, ka ƙyale ta mana a gidan mijinta ta zauna. Saboda Allah kai ake duka?
Oh.
Ko kuma wannan waccan ake duka?
A'a, tunda ba soyayya ba ce yarki ba. Wannan tallace yata. Shikenan sai a barta a kashe ta tunda ba ke kika haife ta ba.
To shikenan. Kai haife ta.
Eh, a nan gidan su nan zama dam a nan gidan.
Yawa ba kai na za ta zauna ba.
Eh.
Je ki share ɗakin ki je ki zauna wuce.
Ki je ki zauna.
Za ta wuce.
Tsakanin ni da ke kuma aka waye waye babba waye a gidan waye magidancin waye kuma shugaba jagora a nan gidan.
Kaman yaya? Ni ce jagora.
Je ki gyara.
In kai ne jagora ni ma ni ce jagoran cikin gidan.
To.
Je ki share ki je ki zauna.
To Jummai ka shaidinki. Billahi lazi ka shaidinki na gaya miki.
Ina jin ka.
Wannan yarinya abin da ya faru a baya kada in ga maimacin sa.
To.
In kuma da gani na gaya miki zaki fuskanci bacin rai.
Haka ne.
Zaki fuskanci bacin rai na gaya miki.
Ta kuma da za ta zo ta kuma haddasa mana jaraba a cikin gida?
Ba wani hasadawa.
Yi mana.
Yarinya tunda a gidan mijinta ana kirɓarta ana dukanta dukan yau gobe. Na jibi daban na gata daban na cita daban.
To a nan cikin gidan nan ma bai kare ba.
Dukanta zaki yi?
Warai da gaske sai ka ƙara lissafa.
Sha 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 kenan. In ba sha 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 ba zai dafa raƙumin shayi. Matsiyacin banza matsiyacin wofi.
Ba na kada
Wannan sha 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 mana.
Wa?
He he da Allah da Nabi ai haƙuri ka la ilaha illallah. Amma wallahi yaran na raina mu wai wallahi. Babawo.
Babawo.
Eh wai da Allah da Nabi ai haƙuri wai talle ta koma ɗakin ta. Nace ba za ta koma ba ta ki ta koma.
Haba malam. Yaya za a iya zo biko ka ce ba za ta koma ba?
To ni na yi masa kace-kace na ya gashi na ce ba za ta koma ba.
To.
Eh. Ni ne na ce ba za ta koma ba.
Ai shi kenan tunda zamanta da kake gani a nan gida ya fi shi kenan.
A nan za ta zauna na ga kuma wanda zai sata ta koma ɗin.
Ni dama na san dole haka sai ta faru.
Zulai, ni ba ma dukan ne fa bani takaici ba irin zama da yunwar da nake yi. Wallahi wata rana haka nake kwana na yini ba tare da na sa ko da lomar tuwo a bakina ba.
Amma lallai Babawo ya cika cikakken mara imani.
Wallahi na yi da na sanin amincewa da auren wannan mutumin.
Kin ga, ki yi haƙuri. Bari in je in dawo za a san yadda za a yi. Ki yi haƙuri don Allah. Ina zuwa.
To sai kin dawo.
Ke? Waye baki abinci? Magana nake miki ba?
Daga gidanmu aka kawo.
Wato kin je kin kai ƙara na gidanku kenan bana baki abinci kenan ko?
Ni ban kai ƙararka ba.
Yau za ki gane kuranki a cikin wannan gidan. A ta ke je kai ko? Shige ciki. Shige ciki.
Don Allah ka yi haƙuri.
Shige ciki.
A ba ki shiga ba? Zo nan, zo nan, zo nan, zo nan, zo nan. Wato saboda wulakanci da cin mutunci ina dukan ki, kina mun kuka saboda ki tara mutane, ni ki so ki tona asiri? Hakan ma bai isa ba har sai da kika fita waje saboda ki tozarta ni a cikin mutane, maƙota sun san abin da yake faruwa tsakaninmu.
Ban yi haka don na tozarta ka ba, na yi ne don nema wa kaina ɗauki. Ka yi haƙuri.
Nan gaba zan miki dukan da bara ma ki iya tashi ba ki fita bale har wani ya kawo miki ɗauki. Baki san waye ba babu ba ne ba. Labari na ko kike ji. Tashi ki bani guri.
Zuwa baba.
Yawa sannu.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Talle?
Na'am baba.
Wai me yasa miki ne? Lafiya kuwa?
Babu komai.
Ba komai. Amma da kika ci cuɗe haka kika ci kurkuɗe, wannan ɓoye hannu ke me a ciki?
Daga bacci na tashi ne shi yasa kuma na bige ne da ƙofa ba gani ba ɗazu.
Anya talla ba abin da ke ɓoye mun. Ba kya ɓoye mun komai.
Ba komai.
To shikenan. Dama zuwa ne na duba lafiyar ku. Mai gidan nake ce ko lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Ba dai komai.
Ba komai.
Ba matsala. To alhamdulillah. Ni ma na ji daɗin haka. Zan zo in koma. Ni kenan. Karbi, karɓi ko omo kya saya.
To an gode baba.
Yawwa. Ki gaishe min da mai gidan naki.
An gode. Zai ji a gaida su inna.
Za su ji kyau insha Allah. Bismillah.
Gashi nan kwaye su gaba ɗaya ki wanke musu duka kafin in dawo. Kina ji na ko?
Eh, na ji.
Kar fa a samu matsala fa. In fa na dawo na ga an samu matsala ba a wanke mun kayan nan ba. Wallahi sai ranki ya mummunan ɓaci a gidan nan.
Na ji, zan wanke.
Idan sun bushe ki nannaɗe mun su, ki kaɗe mun, ki samun su a cikin ɗaki.
Kaga to ai babu sabulu.
Ai na san babu ai.
To da me zan yi wankin kuma?
Ki ɗauka a cikin kuɗin da wancan sakaran mahaifin naki ya kawo miki, ki wanke mun a ciki.
Amma na ji daɗin labarin nan wallahi.
To in gaya miki dai yanda kika san jaka haka take a gida.
Ki ce dai ta zama jaka sak a gidan.
Yo ba gwara jaka ba, me ita zai ciyar da ita dan ya san da safe zai ɗauka ya tafi ebo taki ya samu kuɗi.
Amma gogon naki bai sani bare ko?
Yana ɗauko zancen sai in waski in bagar da shi.
Dan Allah.
Allah ya riska ce ni.
To ni yanzu kin ga ni ba wani abu ba. Idan kina son in tabbatar da cewa haka ne mu je in gani da ido.
So kawai ki gani?
So nake.
A kwantar da hankali ki.
To To shi kenan.
zan kai ki gani. Bari in shiga in ɗauko gyale na. In zo in kai ki ki je ki gani wa idai.
To.
Gwara jaka in aka tafi ebo taki da ita a gona za a abin
Allah mai iko. A'a lallai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina rediyo na? So ba da ke nake fa, ina rediyo na da na aje?
To magana kake min ina rediyon ka ajiya ka ba?
To amma dai ina da inda ya fi ɗakin nan ne, a cikin ɗakin nan na aje ta ai.
To tunda ka je ta ɗaki ai sai ka shiga ɗaki ka duba.
Wallahi na kusa kawo ƙarshen wannan iskancin da renin wayan naki.
Ai wallahi in dai rediyo ce sai dai ka nemo ta, amma wannan ka rasa ta har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma lalle Babawa ya cika cikakken azzalimi. Shi bai baki nasa ba sannan ya hana wani ya baki? To me yake nufi kenan?
Wallahi Zulai, dan biki ga abin da ya min ba ranan nan. Wallahi kin ga irin dukan tsiyar da ya mini.
Ai ga fuskar ki nan ma har yanzu da ragowar kumburin.
Zulai, da na san haka rayuwata za ta kasance cikin matsala, da na yi addu'ar mutuwata tun kafin lokacin ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke dai Talle, haka Allah ya ɗora miki, daga wannan jarabawar sai wannan.
Zulai, tun ina ƙuruciyata haka na taso cikin wahala har zuwa yanzu. Ban san ranar yankewar ta ba.
Gaskiya ba zai yiwu ba, dole a ɗauki mataki akan wannan. Ya za ya ɗauke ki tamkar wata baiwarsa?
Ke dai bari Zulai, rayuwata tana cikin wani hali.
To kina da abin da yake kenan? Ke yake zuwa har cikin gida yake hure mata kunne ko? To wallahi tallahi da yau na ƙara ganin ki a cikin gidan nan sai na miki dukan tsiya ne miki rugu-rugu, munafuka kawai.
Eh, na ji, ba zan sake zuwa gidanka ba, amma ko baka isa ka taba ni da ita ba.
To daga yau na ga inda ma za ki ganta ma tukunna, ko za ki ƙara ganin ta ma daga yau sai in gani.
To amma ai ba baiwa aka kawo maka ba da zaka rinka azabtar da ita haka.
Zan miki dukan tsiya fa.
Wallahi wallahi idan ka dake ta ka daki banza, amma ni ko ka taba ni ka taɓo kanka bala'i da masifa.
To bari in take ke ma in ga me za a yi, in ga abin da za a yi, in kina da mai tsaya miki. Ki buɗe ƙofar nan tun kafin ranki ya ɓaci. Ba ki buɗe ba ko? Ba ki buɗe ba ko? Zan da same ki a cikin gidan nan.
Tab, dama abin da ke faruwa kenan, amma Talla ta ki ta gaya mun.
Wallahi ni ma baba yanzu da ƙyan na sha, ita kuwa tana can ban ma san me zai mata ba yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To yanzu ina Tallan take?
Tana can, a can na baro su.
Lallai sai na ɗauka ƙwaran mataki wajen yi wa tufkan nan hanci.
Malam Jibrin.
Na'am?
Lafiya dai nan kana ta faman sauri haka? Na gani kana ta faman sauri haka, na fito daga bayan gari can kuma na gan kana ta sauri. Lafiya? Ana ganin ka bace.
Zuwa zan yi ɗaukar wa 'yata fansa akan abin da ɗanka yake yi mata.
Subhanallah. Malam Jibrin, me yake faruwa haka ne?
Kaga. Baka sani ba shikenan, amma dai ka san ɗanka lalatacce ne. Na gaya maka, na gaya maka, kana ce sai na aura masa 'yan nan. To magana ta gaskiya ita ce a yi wa tufka hanci. Ka jawo matarka kunne, in ba haka ba ni ba zan kai ga hukuma ba, zan ɗau abu doka a hannuna.
Haba Malam Jibrin.
Wallahi sai ina naushe ta.
Wannan magana adu ba ta kai haka ba.
Dan me? Shikenan kai gidanka bai zauna lafiya ba, ni ma na waɗan abin da nake ji sai an ƙara min. Ka ja mata kunne kawai, a yi wa tufka hanci.
Shikenan.
Wannan fa shine abin da zai faru.
A'a, shikenan, zan mata magana. Duk da dai na san ni ma ba wani magana ta take ji sosai ba.
Kar fa wani
Amma zan san abin da zai, dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
A na ji dan Allah, amma kada wani abu ya biyo baya. Ka ga bai kenan. Ka ajiye a ranka na gaya ma wannan maganar. Na ce ai wa tufka hanci.
Shikenan.
Muddin ba ai wa tufka hanci ba, komai na iya faruwa. Ba ruwana da hukuma.
Ba ma abin da zai faru.
Zan ɗau doka a hannuna.
A'a. Ni da kai ba ta kai haka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba zan buɗe ba.
In baki buɗe ƙofar nan ba sai na miki illa a cikin gidan nan.
Lalle.
Ba ki buɗe ba ko?
Wallahi ba zan buɗe ba.
Wallahi in baki buɗe ba zan illata ki a gidan nan.
Inna ilaihi raji'un.
Babawo. Ashe baka da hankali? Baba. Wani abu kake haka?
Kai. Talle. Bude, buɗe talle, buɗe. Bude, buɗe talle. Haka ake aure? Haka ake aure? Da boka yanki mu tafi gida. Aure ya kare. Daga yau aure ya kare har abada, ba ita ba dawowa nan gidan.
Dan Allah da
Ɗebo kayanki, ɗebo kayanki.
Ba wanda Allah da Annabi. Da can da ake gaya ma baka ji ba sai yanzu?
Wallahi baba ina son ta, dan Allah ka bashi haƙuri.
An ƙi a bashi haƙurin. Talle, ki yi haƙuri kin ji? Allah haɗa ki da miji na gari.
Ina takalman ki?
Ba wanda zai naka zalunta ki ba.
Ba takalman da ka kauce. Gafara nan.
Haka shashan yaro.
Sa takalman ki. Zo mu tafi. To.
In Allah baka haƙuri.
Kai kai kai, kar ka kuskura ka taba min yarinya. Ba kai ba ita. Kaya ma zan turo mai afalanki a ɗiba.
Ba sai ka turo ba. Ni zan sa a kawo su da kaina.
Muje. Muje muje. Ki je muje. Wannan irin bala'i ne.
Amma wallahi baba ka ban kunya. Sai ka zauna kai kaɗai ka ci gidan ai. Sa kare kawai.
Wallahi ga wanda zai zo ɗiba kayan nan. Wallahi tallahi kowa ina man gare shi.
Wallahi Allah ne kawai
Ka gane ina maka zance. Wai haka abin nan ya faru? Gaskiya Babawo ya cika cikakken mara mutunci. Yanzu duk irin haƙurin da yarinyar nan take da shi, shi bai gani ba.
gaskiya dai wallahi ba daɗi gaskiya. Wallahi ba daɗi.
Amma ka sani ba komai ba ne ya jawo haka. Sai ganganci da rashin gata da yarinyar nan take da shi. Shi ya kawo mata haka, amma bai ci haka me zai sa a ɗaura mata aure da shi?
Ƙwarai kuwa.
Saboda an san halinsa, an san ko shi wane ne.
Ƙwarai kuwa, gaskiya. Gaskiya ne.
To, ba komai. Allah ya saka mata. Mu je.
Amin amin, shine kawai wallahi.
Ba abin da zan iya ma saboda ka tashi ka bani waje.
Ka yi haƙuri.
Wani haƙuri? Da can da ake gaya ma ka ɗauka wasa ne. Eh? Wai tsaya ma tukunna. Sa'an wasan kake so ka mai da ni koya ne? Eh?
Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah a taimaka a daman da matata. Wallahi tallahi ina son ta.
A ba ka son ta. Yanzu aka tashi ka tafi ko ba ka tashi ka tafi ba? Eh? Ka tashi ka ban waje na ce. Haka shashashen yaro kawai. Da san da ake gaya ma baka je ba sai zaka ce wani a dama da ita kana santa. An ƙi a dawo da ita din.
Kai, me ya kawo ƙofar gida?
Wai na wuni.
Me ya kawo ka ƙofar gida na tambayar ka nake yi.
Na zo bikon
Me matarka ko jakarka?
matata ne. Matata dai.
To tsaya ka jin gaya ma. Ka rubuto takardarta ka kawo, ko kuma in bi matakin hukunci in kai ka kotu. Dan
Gaskiya ba zan iya sakin matata ba. Saboda ina son ta.
na dai gaya ma, tilas ka rubuta takarda ka sallame yarinyar nan, ko kuma ƙarfin hukunci isa ka tilas ka sallame ta.
Dan Allah ka yi haƙuri. Na gane kuskure na, wallahi ba zan sake irin aikata abin da na aikata a baya ba.
To bari ka je na gaya ma. Abin da zan baka shawara, ka rubuto takardarta ka kawo mata. Idan kuma ka ƙi, za ka bata a gaban shari'a, domin babu abin da zai hana ni in saka a kotu.
Gaskiya ba zan iya sakin ta ba.
To shikenan, za ka sake ta ta ƙarfi. Kuma ina so in sake ja ma kunne, na ƙara ganin ka a nan ƙofar gidan ba tare da takarda ba, to ihun ɓarawo zan maka. Tashi ka tafi ka bani guri da Allah. Tashi ka bar ƙofar gidana.
Hajiya Jummai, wannan fa ba abin da za mu zuba ido muna kallo ba ne.
Na'am. Wallahi Lami, kaina ne gaba ɗaya ya kulle.
Hajiya Jummai, sakacinki ne. Ni fa da ni ce wannan abin ya faru da ni da yanzu an wuce gurin.
Ba laifina ba ne, an riga an fi ƙarfina ne a kai.
Na ga alama ban mun komai a hannuna.
Ko?
Wacce shegantaka ce ba mu sani ba, kawai kura ce ta lafiya ki danka mun komai a hannuna ki ga aiki da cikawa.
Shi
Ai duk ɗan da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, ai shi ma ba zai rintsa ba.
bai zai haka ne?
Tun da aka taɓa mu sai an ji mu.
Wallahi gaskiya ne.
Dan kamun komai a hannuna ni zan aiwatar da komai. Ki kwantar da hankalinki. Ni da ni ce da tuntuni ba a wuce gurin ba. Da tuni an wuce gurin. Sakacin ki yayi yawa, amma dai ban mun komai ki ga aiki.
To, na ji zan je in nema maka baikonta. Amma bisa sharaɗi guda ɗaya tak idan ka amince. Baka ce da ni komai ba.
Na amince.
Idan ka kuskura wani abu ya sake shiga tsakaninku, zan cire hannuna ga baki ɗaya ba ruwana a cikin duk wani al'amarinka. Ka yadda?
Eh, na yadda.
Shikenan.
Tashi ka je. Malam Jibrin, ka yi wa Allah, ka yi wa Annabi, ka bar yarinyar nan ta koma ɗakinta.
Akara maka Allah. To ai ni na ɗauka ma takardar ta ka kawo mata. Wallahi da na san wannan magana za ka yi min, da ma ban ɓata lokaci na fito ba.
Gaskiya ne. Ni dai duk da haka ba zan gaji da wasu zafafan kalamai za ka yi a kaina ba.
To.
Ni dai wannan al'amari ka san ba da hannuna aka yi wannan abun ba.
To, na ce maka da na san takardar ka kawo, wallahi ba zan fito ba. Kuma tun da dai ka ce kai babu sa hannunka aka yi wani al'amari, sai ka bashi shi da ya yi, sai ya girbi abin da ya shuka.
Haba Malam Jibrin, ka taɓa ganin hannunka ya ruɓe ka yanke kayan?
Tun yaushe ma, sai dai in bai dame ka da wari ba, wallahi zan yanke shi yadda matsiyaci. Ha?
Ka yi haƙuri. Ni nake nema a wajenka.
Kaga, dan Allah dan Annabi, ka tashi ka tafi ka bar min ƙofar gida dan Allah.
Malam Jibrin, me zafi haka?
Na dai gaya ma, dan Allah dan Annabi ka tashi. Ka tashi kawai.
Shikenan.
Baka kawo takarda ba, koma.
Shikenan, zan tafi. Kamar yadda ka buƙata. Amma a kowane lokaci zaka iya gani na na dawo. Na barka lafiya.
Hato, dama lafiya ka same ni. Dama lafiya ka same ni. Aikin banza, aikin wofi. Ba kana gani ba yaron ya lalace, sai yanzu ka ce wai kana nadamar wani abu. In ba tsiya ba. Talle?
Na'am baba.
Kin zo?
Eh, na zo baba.
To. A Talle, waɗannan mutanen sun yi na ba su bikonki, amma na ƙi. Domin aure ba zai yi da duka ba. Ba zai yi ba sam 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 sam. Kuma na ce lallai lallai ya aiko min da takardar ki. In kuma ba haka ba, zan kai shi kotu.
Kotu kuma baba?
Kotu. Dan me za a ce baiwa ce ke ko aure ke yi? Duka yau duka gobe? Haka ba zai yi ba. A kotu zan saka shi, in ya so hukuma ta raba mu.
Amma baba, da ka yi haƙuri ka bar shi da Allah kamar yadda ni ma na yi haƙuri na bar shi da Allah.
Kamar yaya? To ba komai.
Ka ɗago kanka, ka ɗan tunani, ka yi dube-dube.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu baba.
Talle?
Na'am, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na gaji. Baba, dan Allah ina roƙonka da kai haƙuri ka yafe mini. Na san cewa duk wannan halin da kake ciki ni na janyo maka.
Talle.
Na'am baba.
Talle, ni ne zan baki haƙuri. Domin na ɗauke ki na danƙa ki a hannun mutumin da bai san ciwon kansa ba. Bare ido na wani. Saboda haka ni zan baki haƙuri, Talle.
Haka ne baba. Dan Allah ina neman wata alfarma a wajenka baba.
To faɗi, kowace irin alfarma ce faɗi.
Baba, dan Allah ina so ka lamunce min na koma gidan mijina.
Ye? Talle?
Na'am baba.
Kin san me kike faɗa kuwa? Kin san me kike ce min?
Kwarai kuwa, ko ba komai zaman gidan mijina ya fiye mini zaman da nake yi a nan, domin a can na san aljanna ta nake nema.
Talle, ki jinjina me kike gaya min.
Na'am baba.
Kin fahimci me kike gaya min kuwa?
Baba, ba ni da wani zaɓi da ya wuce haka. Wannan a rubuce yake a cikin littafin da Allah ya rubuta min a matsayin ƙaddara a gare ni. Ka tallafa min na ci gaba da rubuta wannan littafin baba.
To Talle, in Allah da zan yi miki abin da yake so. Kin ji ko?
Shikenan baba, na gode.